To yanzu kuma sai Najeriya, inda wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka auka fada sarkin Kagarko a kudancin jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar, inda suka awon gaba da 'ya'ya da kuma jikokinsa. Wani mazaunin garin da ya nemi a sake sunansa ya shaida mini cewa 'yan bindigar yara suka ɗauka waɗanda ke tsakanin shekaru 7 zuwa 13 da haihuwa. Ga dai ƙarin wato bayanin da ya mini ta wayar tarho.
Wannan al'amari ya zo mana ba zata, domin cikin gari dai ba mu taɓa samun irin wannan lamari ba, kuma wani abu ne da ya ba da tsoro, domin cewa daga gidan sarki da suka shiga ba su shiga gidan kowa ba, kuma sai gidan wani limami na Juma'a. So kasancewa gidan sarki kawai suka shigo sai gidan limami, duk wanda suka ɗauke su shauran zaka ga sun ɗauke su a hanya ne kawai. Bugu da ƙari, sai muka ga buƙatuwarsu ya fi akan ƙananan yara fiye da ma manyan mutane, domin mafi yawa manyan mutanen ma da suka ɗauke su kusan sun sallami wasu daga hanya. Mafi yawa abin da ya fi muni da al'amarin shine sai sun wuce da ƙananan yara ne, yan shekara 7 zuwa 12, 13. Babu wani babba ƙwara ɗaya da muka bincika, sai mutum ɗaya ne ko biyu ko a manya suka wuce da su.
Misali, ƙananan yaran ko kuma mutanen da suka ɗauka ɗin daga gidan sarkin Kagarkon aka ɗauke su ko kuma daga ina da ina suka kwashe su?
Gidan sarkin Kagarko a nan suka kwashi 'ya'yan shi da jikokin shi, dan sai gidan limami suka ɗauki matan shi da wasu yara a gidan shi, kuma sun zo sun sallami matan.
Waɗanda suka kwasan da ka ce ƙananan yara ne sun kai su nawa?
A lissafi dai da muka samu na farko dai shine muna lissafin tsakanin 11 zuwa 13.
Nawa ne daga gidan sarki, nawa ne kuma daga wancan gidan?
Daga gidan sarki an sami a gidan sarki yara tara.
Rahotannin da muke samu sun ce wai har da amaryar sarki aka tafi da ita.
Mai da na faɗi maki, sun fita har da matan sarki da 'yan wasu a gidan da wasu yara magidanta, amma sun zo sun sallame su a bayan gari.
To yanzu wannan hali ake ciki a nan garin?
Gaskiya ana cikin halin firgici da tsoro mare kwatance, domin ba mu taɓa ganin irin wannan ba.
Bayan sun tafi da waɗannan yara, shin sun tuntuɓi iyalansu?
Har yanzu ba su tuntuɓi kowa ko ba.
Lokacin da suka je suka shiga gidan sarkin, shi sarkin yana nan ko baya nan?
Yana nan, sun same shi. Sun ce ya ba su kuɗi, ya ce shi bai da kuɗi. Ya ba su dalan Amerika, ya ce shi bai da dalan Amerika. To ya tashi su tafi, ya ce bai da lafiya, sai dan za su ɗauke shi. To a nan ne ƙarshe suka ga cewa ba za su iya ɗaukan shi ba, suka bar shi.
Ina jami'an tsaro a lokacin da wannan lamari ya faru?
Wallahi jami'an tsaro a wannan lokaci dai mun yi bakin ƙoƙarin mu ga mun tuntuɓe su, ba su samu zuwa ba, sai bayan da suka yi hidiman waɗannan suka yi barnan da za su yi sun wuce tukuna jami'an tsaro suka zo suka fito suka biyo baya.
To da suka zo me suka ce?
Ya kan abin da suka ce, suka yi masarki jaje, suka ɗan zaga gari, suka ce kowa ya koma gidan shi, za su ɗauki matakin da za su ɗauka.
Da misalin ƙarfe nawa wannan lamari ya faru?
Halbe-halben bindiga da ƙarfi ya fara ne tsakanin 10:30 zuwa har ya kai wajen 11:30 na dare.
To ya yanayin na gidan sarkin bayan wannan al'amari ya faru?
Abin babu daɗi, abin tausayi, sun kakkarya mashi windon shi, domin duka burglary ɗin gidan shi sun barta mashi da na matan shi duka sun kakkarya sun farfasa mashi. Haka suka yi ma wancan limami, haka suka yi ma wannan sarki.
Wani mazaunin garin Kagarko da ke jihar Kaduna a Najeriya kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.